To masu kallon mu da sauraron mu, a halin yanzu muna tare da wani ɗalibi na wannan makaranta inda zai muna bayani a taƙaice yadda ake gudanar da wannan aikin hajji a aikace.
Me sunanka?
Sunana Sadiq Awal.
A wannan matsayi naka, wani matsayi kake a cikin wannan?
Amirul Hajji.
Ya zaka bayyana wannan aikin hajji a taƙaice?
A wannan zan gaya muku yadda ake wannan sa'ayi daga Safa da Marwa. Yadda ake Safa da Marwa shine za ka fara zuwa wajen dutsen Safa, sai ka fara shafar shi sannan ka yi addu'a. In ka tofa, sannan ka fara sassaka har zuwa dutsen Marwa. Sai ka shi ma haka nan ka yi addu'a, ka shafa, ka tofa, sai ka shafa a jikinka. Haka nan za ka ta yi so bakwai.
To wannan hanya ce ka dama wannan ilimi na ka samu, kana da wannan ilimi ne ko a wannan makaranta ka same shi?
A wannan makarantar na same shi.
Ta wace hanya ne?
A wannan project ɗin ne da suke yi, amma aka koya mana.
Tsawon wani lokaci ne ka samu wannan ilimi?
Gaskiya ba a yi wata ba.
To ya zaka bayyana wannan makaranta?
Bari in kira wani abu.
Ano.
Ya zaka samu Ilimi ingantacce?
Karantar da mu yadda ya dace.
To shi
Ana karantar da mu.
Akwai bambanci tsakanin aikin hajji da umra?
Eh, akwai shi.
Menene bambanci?
Saboda shi aikin umra ba za ka yi abun nan ba, ba za ka je wajen Ka'aba ba. Shi kuma aikin hajji za ka je wajen Ka'aba ka dinga zagaya. Shi ne bambanci.
To a cikin bayanan da kan muna na yadda ake aikin hajji a taƙaice, baka muna bayanin yadda ake ziyara ba, ziyarar kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa sahabban shi da sauransu, da kuma ɗawafi nawa ne ake gabatarwa a lokacin aikin hajji?
Ɗawafi so bakwai ake yi.
So bakwai ake yi. Kamar yaya kenan?
Za ka iya, in ka za ka iya, haka za ka dinga zagayawa haka. In za ka dinga tafiya, in kana tafiya za ka iya karanta Qur'ani ko kuma ka dinga la ilaha illallah ko la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, za ka iya yin su.
Yanzu in ka samu kanka misali a kai ka aikin hajji ko a biya ma aikin hajji, shin za ka iya aikin hajji haka karantar da wasu?
Eh.
Za ka iya lahiya lau haka kuma ka karantar da wasu?
Insha Eh, insha Allah.
To alhamdulillah, muna godiya.